Sayyada Sadiya Haruna ta sha da ƙyar a hannun wani mutane. Masu kallon mu da sauraron mu, ku daure ku danna mana like akan wannan bidiyo. Idan kuma wannan ne zuwan ku tashar na farko, to ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yanda da mun saki sabon shiri za ku ji mu. Mun gode. A yau ɗin nan ne, kamar yadda tashar Tsakar Gida ta rawaito, cewar Sayyada Sadiya Haruna ta tashi daga gurin aikinta inda suka tashi ita da ƙaninta. A yayin wannan lokaci ne ta umarci ƙanin nata da ya hau a daidaita sahu ya tafi gida, wanda ita kuma ta ce masa za ta ƙarasa ta Hanan Store don ta yi siyayya, sannan ta ƙaraso gida. To a wannan lokaci ne tana fitowa sai ta tarar da wasu mutane a kusa da motarta, waɗanda waɗannan mutane suka sa ta sha jinin jikinta, sai ta ji wani ɗar a jikinta. Jin wannan ɗar ɗin ne da ta yi, sai ta ji suna ambatar cewa ku zuba mata, ku zuba mata, ku zuba mata. To wannan ku zuba matan shi ya maza ya sa ta yi sauri ta shiga motarta, inda tana shiga ta saka central lock, ta ɗauki hanya. Kamar yadda ita Sadiya Haruna ta tabbatar da cewar ba ta san cikin garin Kano ba, duk da cewa ta daɗe a Kano, amma duk inda za ta je akwai wanda take kira da suna Bestie, shi yake kai ta. Sannan kuma duk inda za ta je ko kuma ƙaninta ya raka ta. To a wannan lokaci ne ta ci gaba da yawo a cikin Kano tana gudu suna binta waɗannan mutane a motar tata. Ta yi ta zagaye inda ta yi ta kiran kuma wayar ƙanin nata akan ya ɗaga, amma bai yi picking ba. To a wannan lokaci ne ta tafi gida. Tana zuwa gida ta tsaya, sai ta tarar da cewa ashe mutanen nan ne waɗanda suke yin kes da su a kotu. Su suke binta a kan cewar su zuba mata acid. Har za ta fito ta shiga gida sai ta ga bai kamata ta fito ba. Daga nan ne ta fita ta sake hawa motarta. Ta tafi gurin saurayinta wanda yake zaune a Tahir Guest Palace Hotel. To daga nan ne ta sake kiran wayar ƙanin nata, sai ya ɗaga yake cewa, "Anti, anti, wallahi an min sharri." Wai ƙanin nata suka kama suka kai police station, inda ake masa sharrin da cewa wai ya ɗaukan musu kuɗi. Ita kuma ta tabbatar da cewar ƙaninta ba ɓarawo ba ne, kuma ma abin da ake tuhumarsa da ya ɗauka bai kai wayar da take riƙewa a hannunta ba. Don me za a ce ma har ƙaninta zai ɗauki irin wannan kuɗi? To amma dai ta samu ta sha da ƙyar, kuma tana kira ga jami'an tsaro da su kawo mata ɗauki a kan wannan abun. Cewar waɗanda suke kes da su, su ne suke ikirarin son zuba mata acid. Mun gode da sauraron mu.